بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama domin sake haɗuwa a cikin wannan karatu da muke gabatarwa na ilimin usulul fiqh daga cikin wannan littafi na Usulul Madhhab Maliki, wanda littafi ne da yake yi mana bayani akan wasu madogara da al'imamu Malik yake amfani da su wajen fitar da hukunce-hukuncensa. Al'imamu Malik da malaman Malikiya gaba ɗaya. To, mun karanta har adilla guda takwas. Shida daga ciki sun shafi Alkur'ani mai girma ne, daga nassi zuwa zahiri zuwa mafhumul muwafaka zuwa mafhumul mukhalafa zuwa dalalatul iqtida zuwa dalalatul tanbih ko dalalatul ima'i wa tanbih. Wannan su ne guda shidan farko wanda dukansu cikin alkitabu wa sunna ne. Na bakwai wanda ya fita daga cikin alkitabu wa sunna shine al-ijma', wanda kuma mun yi bayani takaitacce a kansa. Sannan muka je dalili na takwas shine al-qiyas. Yanzu na tara wanda shine ya fita gaba ɗaya daga cikin abin da malamai suka yi magana a kai, wanda wato nan ne ake fara magana akan Malikiya. Wa'incan duk da muka baro babu wanda ya saba a kansu sai ɗa'ifa kaɗan kaɗan wa'inda ba a dogaro da su. Misali a ijma'i mun gani cewa wa'inda suka yi ƙiyarda da ijma'i kaɗan ne, su ne su Khawarij da Murji'a. Shi kuma ƙiyasi to kusan kowa ya tafi akan cewa ana aiki da ƙiyasi banda ahlul zahir, wato malaman zahiriya. Saboda haka wayannan duk da muka baro dukansu babu wani iskali a cikinsu. Amma wannan wanda za mu shiga shine amalu ahlil Madina. Wannan amalu ahlil Madina yana buƙatan bincike sosai, yana buƙatan bayani ƙwarai da gaske. Mai littafi, kamar yadda muka sani, muna baiti na 13 ne wanda ya haɗa adilla guda uku. Ya ce: "Thummata ijma'un wa qaisun wa amal madinatin rasuli askha man bazal." Mun yi magana akan ijma'i, mun yi magana akan kiyasi, saura abin da ya rage amalu ahlil Madina. Menene amalu ahlil Madina? Amalu ahlil Madina shine aikin mutanen garin Madina. Aikin mutanen garin Madina. Imam Malik ya ce wannan hujja ne daga cikin hujjan, daga cikin abin da yake dogara da shi wajen fitar da hukunce-hukunce. Wanda yake karanta Muwatta Imam Malik zaka je yana cewa wa zalika al'amalu indana, ko wa zalika al'amru al-mujtama'u indana, ko wa zalika al'amru al-mujma'u alaihi indana, wani abu irin wa'innan alfazin. Ko kuma ya faɗi akasin haka, ya ce wa laysa alaihi al'amalu indana, ko wa laysa alaihi amruna, ko wasu abubuwa irin wa'innan wanda suke nuna cewa yana aiki da wani abu wanda ake cewa amalu ahlil Madina. Duk da yake wa'innan alfaz ɗin suna da bambance-bambance, kamar yadda Ismail ibn Abi Uwais ya ruwaita daga Imam Malik ɗin cewa ya tambayi Imam Malik me yake nufi da wa'innan alfaz ɗin, ya bambance masa su. Saboda haka yanzu menene amalu ahlil Madina? Malamai sun yi, kamar da yadda na faɗi, shine ayyukan mutanen garin Madina. To amma malamai sun yi ca akan malaman Malikiya gaba ɗaya tun a zamanin Imam Malik. Wasu sun rubuta raddi, wasu sun rubuta fatawa, wasu sun yi maganganu masu tsauri akan Imam Malik, akan cewa me zai sa ya ɗauko wani abu ya ce wai ga wasu mutane, mutanen garin Madina, idan suka yi ijma'i shikenan kawai sai ya zama yana aiki da shi har ya iya gabatar da shi akan hadisi ahad. Na san mun san menene hadisi ahad. Hadisi ahad shine hadisin da ɗaiɗaikun mutane ne suka ruwaice shi. Mutawatiri shine wanda gamayyan mutane ne suka ruwaice shi, wanda adadin su ya wuce ma su yi ƙarya ko su zama sun haɗu akan kuskure. To duk sanda mutanen garin Madina ko malaman garin Madina suka yi ijma'i, to yana gabatar da shi akan hadisi ahad. Wannan yasa Malamai suka yi ca a kansa. Al-Layth ibn Sa'ad ya rubuce rubuce, ya rubuta masa wasiƙa na musamman yana neman fatawansa akan wannan. Ibn Abi Dhi'ib ya faɗi magana mai kaushi ƙwarai da gaske akan Imam Malik, akan musamman wancan hadisi na Albayyan bil Khiyar, ya ce ya gabatar da amalu ahli Madina akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kamata a nemi tuban shi. Haka dai da wasu malaman, al-Imam Shafi'i bayan sa ya rubuta littafi, ya rubuta a cikin al'um ɗinsa ya yi magana akan amal ahli Madina ba hujja ba ne. To yanzu me Imam Malik yake nufi da amalu ahli Madina, me kuma sauran malaman suke nufi da amalu ahli Madina? Domin sanin wannan shine zai sa mu gane cewa shin akwai saɓanin lallai ko babu saɓanin. Idan kuma akwai saɓanin, me bambanci tsakanin wa'innan abubuwan guda biyu? Menene wato me yasa Imam Malik ya ɗauki yake aiki da wannan, su kuma suka ki aiki da shi? A nan su malamai da suka ce amalu ahlul Madina ba hujja ba ne, kaman su Al-Layth ibn Sa'ad din da sauran malamai na zamanin Imam Malik da wanda suka zo bayan Imam Malik din, kaman malaman Zahiriya, suka dinga raddi akan ga Malikiya akan amalu ahlul Madina. Su abin da suka fahimta da amalu ahlul Madina wani abu ne wanda sabanin da abin da Imam Malik ya fahimta da shi. Da farko, amalu ahlul Madina ya kasu kashi biyu. Amalu ahlul Madina akwai abin da ma tariquhu naqlu, akwai kuma ma tariquhu al-ijtihad. Al-amalu alladhi tariquhu an-naql wal amalu alladhi tariquhu al-ijtihad. Abin da ake nufi da wannan shine, wato ayyukan mutanen garin Madina din akwai wanda sun yi ne saboda hanyar da suka ji, ai hanyar da yasa suke aiki da wannan yana da alaka da sun ji daga iyayensu ne, wanda iyayensu mafi yawa sahabbai ne, iyayen wa'inda Imam Malik ya same su din, iya shi daga cikin atba'u tabi'in ne. Saboda haka malamansa wanda yake dogara da su din mafi yawan su tabi'ai ne. Wa'innan tabi'an kuma mafi yawan iyayensu ko dai manyan tabi'ai ne ko kuma sahabbai ne. To za su ce ne sun ji daga mahaifinsu, su ma mahaifansu, su ma sun ji daga mahaifansu wanda su ne sahabbai. Wannan kuma kaga ba yadda za a yi shakku a kansa. To wannan shine ake cewa ma tariquhu naqlu, wato zai yiwu ji ne, zai yiwu kuma gani ne. Za su ce ne mu haka muka ga iyayenmu suna aiki da wannan abin, su ma haka suka ga iyayensu, su ma haka suka ga iyayensu har zuwa sahabbai ɗin nan. To wannan lalle lalle wannan shine ake cewa ma tariquhu naql. Wannan kuma babu wanda zai yi shakku a kansa. In muka duba ma za mu ga al-Imam Shafi'i da kansa yana ganin cewa wannan hujja ne. Al-Imam Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa wannan shine fatawan Imam Ahmad ibn Hanbal, cewa lalle wannan shi ma abu ne hujja ne, ba ko hujja ba, abu ne da ake iya tarjihi da shi, abin dogaro ne. Idan da za a samu saɓani, ga mazhaban malaman Madina, ga mazhaban sauran wasu al'umma ko wasu, wato akwai mazahib guda biyu, aka sami saɓani wanne ne yafi ƙarfi, aka sami ga wannan yayi daidai da mazhaban ahlul Madina kuma tariquhun naqlu ne, to za a gabatar da irin wannan mazhaban akan sauran mazhaba. Wannan kashi ɗaya kenan na cikin amalu ahlul Madina. Kashi na biyu shine ma tariquhul ijtihad. Wannan wanda ma tariquhul ijtihad ne, wannan baya da alaka. Imam Malik bai kafa hujja da shi ba. Malaman Malikiya gaba ɗaya sun fito sun faɗi cewa wannan ba hujja ba ne. Alqadi Iyad yayi wannan magana, Abdul Wahhab al-Baghdadi yayi wannan magana, Abul Walid al-Baji yayi wannan magana, da sauran malamai, Ibn al-Arabi yayi wannan magana, da sauran malamai da yawa na Malikiya sun yi bayanin cewa lalle lalle Imam Malik baya ɗaukan wannan abin a cikin abin da suke hujja in dai tariqul ijtihad ne, domin ijtihadi ai aiki ne na ƙwaƙwalwa, wannan yana da alaka da ilimi ne da sauransu. To shi kuma ba wani wanda ya ce, babu wani wanda ya ce kwakwalwar mutanen Madina ko fahimtansu da addini ya fi na sauran mutane. Domin annabi Imam Malik lokacin da Abul Abbas, wannan khalifa na Abbasiyawa ɗin nan, mai sunan Abu Ja'far al-Mansur, da ya ce masa me zai sa, da ya ga muwatsansa ya ce insha Allah zan ɗaura mutane dukkan al'umma sai sun yi biyayya ga Muwatta Imam Malik. Sai ya ce masa, Imam Malik ya ce masa a'a, da Allah kada ai haka, ai ni na rubuta ilimin mutanen gari na ne. Sahabbai bayan wafatin Sayyidina Rasulullah sallama sun shiga garuruwa, sun je Kufa, sun je Sham, sun je Misra, sun je garuruwa daban-daban. Ni na rubuta littafi na akan ilimin mutanen gari na ne. Saboda haka Kowa da akwai ilimin da ya isan masa, bai kamata a ce za a wajabta wa al'umma bin ilimin mutanen Madina ba. Wanda yake nuna mana cewa lallai Imamu Malik da ya ce amalu ahlul Madina abin gabatarwa ne, ba yana nufin ijtihadin mutanen garin Madina ba ne, yana nufin abin da suka ruwaita daga iyayensu, suma daga iyayensu, suma daga iyayensu, har zuwa sahabbai din, wanda bai wuce mutum biyu ba, wasita biyu ba gaba ɗaya. Tsananinta kenan, kila saboda tsawo a iya samun uku, amma yana wahala ma. To wannan kuma ai ba yanda za a yi saɓani a kansa. Sannan ƙarin bayani akan wannan domin a gane sosai, shi ma tariquhun naqlu ɗin nan ya kasu kashi kashi. Akwai wanda aqwal ne, wannan shi ma bayan da za a yi saɓani a kansa. Wato wannan ya ce na ji, wato malaman Maliki, malaman Imamu Malik dukansu maganan su suna fatawa akan kaza ne, saboda su ma malaman su haka suka yi musu fatawa, wanda mafi yawan su sahabbai ne ko kuma manyan tabi'ai ne. Su ma mafi haka suka ji wajen malaman su, wanda su kuma gaba ɗayan su sahabbai ne. Kaga wannan ba yanda za a yi saɓani a kansa. Akwai wanda kuma fi'il ne, aiki ne. Misali irin wannan aikin, kamar misali yanda ake kiran sallah. Mun sani yadda ake kiran sallah a garin Madina ya saba da yadda ake kira a sauran garuruwa, ko in ce mazhaban Malikiya ya saba da mazhaban sauran mazahib. Malaman Hanafiya suna da ɗariƙan su na kiran sallah, malaman Shafi'iya suna da ɗariƙan su na kiran sallah, kowa da hujjansa. Imam Malik da aka zo ana faɗa masa cewa ga yanda Bilal, Sayyiduna Bilal ya kira lokacin da aka neme ya kira sallah, ya kira sallah a garin Kufa. Imam Malik ya ce to, suka ce masa ga kuma yanda ya kira, ba irin yadda kuke kira ba a nan. Sai ce to, ana la adri ma adhanu yawmin wala adhanu layla. Yace hadha masjidu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yu'adhanu fiha kullu yau. Yace ni ban san me kuke rawaita ba, ku ce wai Bilal yaro ya yi kiran sallah sau ɗaya a garin kaza, ko na wata sallah ne ko na wata rana ne, wannan ni ban sani ba. Amma abin da na sani shine wannan masallacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Yau an kira sallah, jiya an kira sallah, tun daga da Sayyidina Rasulullah sallama ya asasa masallacinsa kullum ana kiran sallah, har bayan wafatinsa kullum ana kiran sallah. Da a ce wata rana ɗaya wani mai kiran sallah ya canza akan yadda aka kira jiya, da duk mutanen garin Madina sun zo sun yi masa ca, me yasa ka canza mana kiran sallah? Yace to tun da muka ga ba a samu canji ba, wannan ayin ba a samu wanda ya zo ya ce masa me yasa ka canza ba, wannan na nufin cewa yadda ya kira yau haka aka kira jiya ne. In kuma haka aka kira jiya, to shi ma na jiyan nan haka aka kira, shekaran jiya haka aka kira, kafin nan haka aka kira, kafin nan haka aka kira a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ake nufi da ma tariquhun naqlu, ta hanyar riwayan abin da yake amal ne. Akwai abin da suke maqadir ne, wato kaman mudun su, sa'in su, muddun nabi da sauransu, wanda mun sani akwai bambanci da na mutanen garin Madina da mutanen da Imam Abu Yusuf al-Qadi da ya zo. Mun sani Imam Malik ya saba da Imam Abu Hanifa, Abu Hanifa ko in ce Abu Hanifa ya saba da Imam Malik akan wannan, amma har Abu Hanifa ya wafati bai canza ra'ayinsa ba. Amma almajiransa, second in command ɗinsa a cikin Hanafiya, yadda ya zo garin Madina ya zauna da Imam Malik ya munazara da shi, Imam Malik ya nuna masa, ya ce masa, ya ce ma mutane ku kawo sa'in ku, suka kawo sa'in su ya gani, ya ce musu to a ina kuka samu wannan sa'in? Suka ce wannan ai shine sa'in da muka gada wajen mahaifinmu. Wane ne mahaifinku? Sai su faɗi wani sahabi ko kuma wani daga cikin manyan tabi'ai. Shi kuma wajen wa ya samu? Shi kuma daga mahaifinsa. Sai ya ga to wannan ai ba yanda za a ce. Sai na Imam Malik ya ce masa to ka gani, ka ji wannan, kai yanzu ka ce wannan abin bid'a ne ko ba daidai ba ne? Ya ce a'a wallahi. Ya ce wannan abin lallai shine sunna, shine abin da ya dace, kuma ni dai na canza mazhaba na koma ina bin ka akan wannan matsalar. Ya ce kuma sahibi na wato Abu Hanifa da ya ga abin da na gani shi ma da ya canza, domin ka'idarsa shine baya kawar da hadisi ya aiki da wani abu ra'ayinsa. Hakanan aka zo irin magana na auqaf, suka ce kuma zakka na khadrawat, su Hanafiya suna zakka a cikin khadrawat. Imam Malik ya ce a'a, babu zakka a cikin khadrawat, domin gonan nan gashi nan gonan Sayyidina Anas ne wannan, gonan Zubair ibn al-Awwam ne wannan, gonan wane ne wannan, duka ga nan akwai khadrawat a ciki. Kun taɓa fitar da zakka? Aka tambayi jikokinsa suka ce ba mu fitar da zakka. Kakanku ko babanku ya taɓa fitarwa? Ba a fitarwa. Wannan ya nuna cewa lallai lallai babu zakka a cikin khadrawat. Wannan shine abin da al-Imam Malik yake nufi da amalu ahli Madina. Amma magana akan ijtihadi, wannan ba hujja ba ne a wajen Imam Malik, ba hujja ba ne a wajen wani daga cikin malaman Malikiya. Sai dai duk da haka Imam Ibn Taymiyyah al-Allama Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim Ibn Taymiyyah shi da kansa yake faɗi, wanda mun san Ibn Taymiyyah malami ne na Hanbaliya, Malami ne na Hanbaliya, ba Maliki ba ne, amma ya rubuta littafi musamman tafdilu madhhabi ahli al-Madina, tafdilu madhhabi ahli al-Madina ko tafdilu madhhabi al-Imam Malik wa fadli ahlihi, ko wani abu mai kama da wannan. Wannan littafin musamman yayi ne domin yayi bayani akan cewa mazhaban malaman Madina, wato mazhaban Imam Malik, ya fi dukkan mazahib asali, ya fi dukkan mazahib madogara mai ƙarfi. Ya kuma yi bayani akan wannan matsala na amalu ahli Madina din, inda ya faɗi cewa ma tariquhu naql hujja ne a wajen dukkan malamai, babu wanda ya saba masa a kansa. Domin ai gayatu ma abin da zaka iya fassara ma tariquhu naql ɗin nan shine tawaturi ne kawai. Wato malaman Imam Malik gaba ɗayansu sun tafi akan wannan abin, saboda malamansu su ma sun tafi akan wannan abin, saboda malamansu su ma sun tafi akan wannan abin. Kuma ba wai sun tafi akan shi akan sun yi tunani ne sun gano kaza ba, a'a, sun tafi ne saboda akan abin da suka ga malamansu suke kai kenan, wanda su ne sahabbai. Wannan yake nufin cewa ashe sahabbai sun yi suna riwaya ne na aiki, riwaya na tawaturi. Sannan almajiransu su ma tabi'ai suka yi riwaya na tawaturi, amma ta hanyar aiki ba ta hanyar zance ba. Saboda haka ya za a yi a ce an sami saɓani, an sami saɓawa tsakanin mutawatiri da ahad, kuma ka tsaya ka ce kai ahad ɗin nan za ka yi aiki da shi? Wannan ba aiki ne na hankali ba, ba aiki ne na ilimi ba, ba aiki ne na ƙa'ida da malaman usul suka aje ba. Wannan shi yasa Imam Malik ya gabatar da amalu ahlil Madina akan riwaya na ahad, riwaya na hadisi, hadithul ahad. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Haɗuwa na gaba insha Allah za mu ci gaba da wasu adilla din. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.